KGTV, KGTV, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Agile take kira mu zam masu kulawa.
Shirin Agile, wato shiri mai tallafa ma ilimin 'ya'ya mata da inganta rayuwarsu, a turance da ake kira a Adolescent Girls Initiatives for Learning and Empowerment, wanda kuma shiri ne wanda ma'aikatar ilimi ta tarayya ta jihar Kebbi da haɗakar Bankin Duniya, inda aka ƙirƙiro shirin domin tallafawa 'ya'ya mata domin su samu ilimi domin inganta rayuwarsu. Ba a nan shirin kaɗai ya tsaya ba, yana gina makarantu, ɗakunan kwana ga ɗalibai da kuma gyaran ajujuwa da sauran wurare da ke buƙatar gyara a makarantu. Samar da tsabtatattun ruwan sha tare da tallafa ma iyayen ɗalibai ta hanyoyi daban-daban domin ganin iyayen sun baiwa 'ya'yansu, musamman mata, dama don shigowa domin samun ingantaccen ilimi da za a iya alfahari da su. Idan ba ku manta ba, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya kaddamar da wannan shirin a garin Bubuce ta ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Bayan kaddamar da fara wannan aikin da mai girma gwamna ya yi, sai wannan shirin na Agile ya fara aiki gadan-gadan a ƙananan hukumomin da za su amfana da wannan shirin, wato kaso na farko. Ƙananan hukumomin na farko sun haɗa da ƙaramar hukumar mulki ta Aliero, Augi, Birnin Kebbi, Bunza, Kalgo, Dandi, Maiyama, Ingaski, Shanga, Suru da kuma Yauri. A ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, an gudanar da ayyukan ne a makarantu GDSS Kulma, Alabani Junior Secondary School, ga wasu Secondary School, Tarasa Junior Secondary School, sai ƙaramar hukumar mulki ta Aliero wadda aka gudanar da aikin a wato Junior Secondary School Aliero West, Senior Day Secondary School Bakure, Primary to Junior Secondary School Dakala, Primary to Junior Secondary School Gumbulu, sai kuma ƙaramar hukumar mulki ta Augi mai ayyukan makarantun Government Day Secondary School Birnin Tudu, Junior Secondary School Dakala, Senior Secondary School Bubuce, Junior Secondary School Gidan Agoda, Junior Secondary School Ola da kuma Junior Secondary School ta Birnin Lafiya. A ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, waɗanda suke da Junior to Senior Secondary School da ke garin Matseri, Primary to Junior Secondary School da ke Zogirma, sai ƙaramar hukumar mulki ta Dandi inda aka gudanar da irin wannan aikin a Primary School to Junior Secondary School Kengakwai, GDSS Shiko, Senior Secondary School Fana, Junior to Senior Secondary School Aljannare da kuma Junior to Senior Secondary School Tungar Alhaji. Sai a ƙaramar hukumar mulki ta Jega inda aka gudanar da aikin a Junior Secondary School Unguwar Madi, Junior to Senior Secondary School Gidiga, sai kuma Junior to Senior Secondary School Oke da ke garin Jega. A ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo an gudanar da aikin a Junior to Senior Secondary School Ƙangar Fulani, Junior to Senior Secondary School Dangoma, sai Junior to Senior Secondary School Sabon Garin Asarara da kuma Junior to Senior Secondary School Magarza. A ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama an gudanar da irin wannan aikin a makarantar Primary to Junior Secondary School Kurun Kudu da kuma Primary to Junior Secondary School Giwa Tazo, Primary to Junior Secondary School Gidiga da kuma Junior to Senior Secondary School Gumbin Kuri. Haka kuma a ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski an gudanar da irin wannan aikin a garin Baka da kuma Junior to Senior Secondary School Makirin. Sai ƙaramar hukumar mulki ta Shanga wadda ke da Primary to Junior Secondary School Hundeji. A ƙaramar hukumar mulki ta Suruma an gudanar da irin wannan aikin a Barbareji Primary to Senior Secondary School, sai Mai Akwai Primary School to Junior Secondary School, sai ƙaramar hukumar mulki ta ƙarshe a wannan kason, wato ta ƙaramar hukumar mulki ta Yauri, inda ta samu ayyuka a Jalbabu Primary to Junior Secondary School, Foro Primary to Junior Secondary School, Sabon Gari Model Primary School to Junior Secondary School, sai kuma Ikun Model Primary to Junior Secondary School da kuma Gumbi Primary to Junior Secondary School. Waɗannan su ne makarantun da aka gudanar da irin wannan aikin a kaso na farko. Bayan kammala zagayen, Kaurangwandu Talabijin ya ji ta bakin iyaye da shugabanni da za su amfana da wannan shirin a wurare daban-daban Ga kuma abin da suke cewa akan wannan shirin.
A jama'a masu kallo da saurare, kamar da kuke ganin mu yau ga mu a Hundeji a ƙaramar hukumar mulki ta Shanga. A me sunanka?
Sunana Armiya Uladan.
A Armiya Uladan, wannan babban alheri da aka kawo muku a wannan gari naku, wani irin godiya za ka yi ga ainihin hukumar Agile da kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma da Nasiru Idris Kauran Gwandu?
Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun gode ma Allah da ya gwada mana wannan lokaci, kuma mun gode ma wannan hukuma da ta taimaka munu da irin wannan gudunmuwa da taimaka munu na alheri, kuma mun gode ma mai girma gwamna Alhaji Dr. Nasiru Kauran Gwandu, mun gode mai, Allah ya saka mishi da alheri irin ƙoƙari da shike munu a ƙaramar hukuma ta Shanga Local Government. Kuma mu mutanen Hundeji mun gode mai, Allah ya saka mishi da alheri, Allah kuma shi kara ɗaukaka mun shi da mutanen ƙasa baki ɗaya.
Amin.
Alhamdulillah.
A duba da wannan ƙungiya mai suna Agile ta ƙoƙari ta ga cewa lalle lalle wannan aiki an yi shi ingantacce. To kai ana ka gani wannan aiki da aka yi muku ya inganta?
Sosai kuwa, aiki ya inganta sosai. Ƙungiyar Agile ta taimaka mana kuma an yi aiki ingantacce mai ƙwarin gaskiya sosai da gaskiya. Sun taimaka mana sosai kuma sun muna aiki mai inganci wanda zai amfane mu ba mu ba har jikokinmu da sauran al'umma baki ɗaya. Alhamdulillah.
A to baya ga haka, ai ba a nan take ba. Ba a zo a yi makaranta a unguwa ba sai ku bata haka nan awaki da jakkai da shanu su zo su lalata wannan aiki da aka yi. Wani irin taimako za ka wa Agile da kuma gwamnatin jihar Kebbi ganin cewa an turo ƙeyar yara a makaranta tun daga ranar Litinin babu ƙaƙƙautawa? Wani irin gudunmawa za ka ba su a wannan ɓangare?
Gaskiya za mu yi ƙoƙari ko sosai, mu iyayen yara na wannan garin za mu taimaka na wannan wurin, za mu taimaka sosai, za mu ba da yara sosai 100% insha Allah. Kuma za mu ba da goyon baya fiye da yadda ake zato, za mu ba da goyon baya sosai insha Allah.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya sa.
Allah ya sa abin da ka faɗi ya zama haka yake. Matsayin ka na injiniya kuma mazauni wannan gari, me za ka ƙara a kai?
Abin da zan ƙara a kai shine, muna godiya sosai yadda mutanen gari suka ba mu goyon baya, muka yi aiki tsakani da Allah, ba wani fitina, ba wani tashin hankali. Mutanen gari lalle lalle sun ji daɗin wannan aikin da aka samu muka yi musu. Gaskiya muna godiya sosai sosai.
Bayan godiya, wani saƙo za ka kaiwa ga hukumar Agile da gwamnatin jihar Kebbi ta Kauran Gwandu?
Wannan gidauniya wanda suka taimaka, muna godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Muna godiya sosai, mutanen gari suna yaba mu.
To ainihin shi ne girman gwamna da ya zan shi ne jajirce ya ba da haɗin kai aka yi wannan abin, wace irin godiya za ka masa?
Gaskiya mai girman gwamna ya yi ƙoƙari sosai kuma muna gode masa. Mutanen gari suna cewa sun biyo shi, ya biyo su bashi, ana jiran next level kawai. Za abun nan za a ba da goyon baya tsakani da Allah sosai sosai.
To da ƙarshe, wani irin ƙorafi gare ku a cikin gari da kuma gehen makaranta?
Shine kawai yadda za su tsaya tsakani da Allah, kar su bari yara su zo suna zazzana musu irin filastan da muka yi ko ginin da muka yi, su zo suna faffasa mana. Shine kawai ƙorafinmu.
To mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. So let me hear from your supervisor. Maybe he will add more about it.
Yes, The issue, my name is Said Umar Eldu, Environmental Safeguard Officer, Kebbi Agile.
Your name?
The issue of water problem, that one, it is their own duty to provide a borehole so that they will do their job without any problem. So it is also mandated by the AGILE project that every contractor, whenever you are construction a school, you have to provide a source of water so that the communities will not be affected by their source of water. So they are supposed to provide the source of water for their activity. Yes, it is already designed.
Okay.
They are to provide the source of water To their job. Yes, that one he has to liaise with the community around so that they will have the enough workers to carry out their job. Esalinko, they have done a nice job. Yes, they have done well. And we encourage them more to do well so that in the next phase maybe they will be part of the companies to be assigned again for the second phase construction. Yes, it is obvious that any company who want to participate in building construction, you have to buy a bidding document which will be satisfied with the AGILE project. The component leads and the other officers will sit down and go through your profile. What kind of job have you done before they engage you to this project? If you have a previous experience with the World Bank and you reach the needful categories companies that will be employed, they will assess you based on your profile. So in case of a company which does not meet the requirement of AGILE project, that company will not be employed because the World Bank has their own standard on construction. So any constructor who failed to meet the need of the World Bank, that company will be disqualified to take the job.
So what kind of advice you are going to give them last?
Last, I emphasize that all companies that are employed for this job, they should try to do their best so that in the next phase they will also have the dividend of this AGILE project. They are wanting more, although most of the workers are away because of the protest, but some of the workers which we met on the field, they have the PPE materials, that is personal protecting equipment, but they fail to use the equipment, and this equipment helps them to protect their life. They have to use helmet, rain boots, face mask, and hand glove in case of any injury, and they have to provide a first aid box in case of any incident.
Mr. Engineer, what he said about this. So what assurance are you going to give Agile organization for this project?
The assurance we are going to give them is that we are going to continue with the standard they have seen and even more than that now. We inshallah will try in as much as possible to see that we comply with their rules and we abide with the standard required. Yes, as you can see, had it been we have gone to the other side, you will see that the work is even better than this one. Yes.
Thank you very much. Har yau dai ga mu tare da wanda ke kula da wannan ayyuka da ake yi na Agile Project, wanda ke cewa shi ma karan kansa ya ba da gudunmawa ƙwarar gaske ganin cewa wannan aiki ya gudana yadda ya kamata. A ranka yadda, sunanka?
Sunana Alhaji Jibrin Hamidu Ingaski. Ni ke kula da wannan ayyuka na wannan kamfani ABS da wanda muke aiki Makirin, Garin Baka, Gumbi.
Makirin, Garin Baka da kuma Gumbi, waɗanda ke su ne muka zagaya a halin yanzu ko? Mun tafi mun zagayo mun ga ayyukan da annan, kuma bakin gwargwado aiki ya gudana yadda ya kamata. Ko kuna da wani damuwa da gare ku a wannan ayyuka naku?
Eh, ba mu da wani damuwa, sai dai kawai mu ƙara godiya da wannan abu da ya same mu na alheri da arziki a ƙasanmu na Ngaski Local Government na wannan Ƙungiya mai suna AGILE, kuma muna godiya da irin ƙoƙarin take muna na wannan ayyuka na ɗaukaka harkan ilimi na maza da mata a wannan local government namu. Mun gode.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai gaske.
Sunana Sa'idu Umar Yaldu, ni ne Environmental Safeguard Officer na Kebbi State AGILE. I have went around some of the sites. Honestly, what I have seen, it is encouraging. They have done a nice job. The only problem now is that they have left home because of the protest, which was 10 days. So now the work is stand still due to the protest.
My name is Yahaya Bello Abubakar from Kaurangwandu Online Television. Thank you very much. As you can see, we are here in Matseri village under Bunza local government.
I'm Engineer Kola Akinwemimo. I represent TMA Engineering Limited. Yeah, the project here actually is a 6 classroom block and 4 classroom at the other side. The project is ongoing, but the major challenges we have is the access. You can see as you were coming, you have the problem of access too. We could not access directly our trailer bringing in the granite. So we have to drop it at the road, and we are trying to find another vehicle to transload it and bring it to the site.
Okay.
Then apart from that, we are only currently handling the filling of the 4 classroom block.
Yeah.
So the filling is ongoing on the 4 classroom block, while the supplier is also supplying the sand to fill the 6 classroom block. So that's what is currently ongoing on site.
Okay. Can you tell us the time you have started this work?
We started this work, I actually joined the company. There was an engineer on site before. I actually joined the company some months ago, maybe 2 months ago. So I think that's around that. That is to the stage, with what we have on grant now and the mobilizations the company is putting in place, in the next 5-6 months, we should be able to be at the different place. After this stage, which is the most challenging part of the substructure, after the casting of the DPC, roofing stage, block settings, and every other stage is could be easily expedited and get to that stage.
Okay. Thank you very much.
All right, sir.
Thank you very much.
All right, sir.
My name is Engineer Onidu Lawrence. And my colleague here's name is
Lawal Ahmed.
So where are we now?
This is Bubushi village.
Under
We are inside
JSS Bubushi.
This is secondary school.
Secondary school, yes.
Yes. For AGILE projects.
Okay.
And the name of our company is Dominant Engineering Limited.
13th.
Today is 13th of August 2024, this same year. Which means we have spent 7 months here working for all this work you can see. The duration for this work is 2.5 years, if I'm not mistaken.
Okay.
Something like that. 2.5, 18 months. So, of which, for the level of our work now, by the time we see 2-3 months of this time, I think we almost round up. So we don't need to spend that 1.5 years here before we finish the work, because we have done the major of the work.
AGILE take kira mu zan masu kulawa.
Wannan shine shirin AGILE na gudanar da aiki na tallafa ma ilimin 'ya'ya mata da inganta rayuwarsu a kashi na farko na wannan shirin. Sai mu haɗu da ku a kashi na biyu bayan kammala kashin farko, kuma za mu ci gaba da kawo muku yadda aikin yake gudana a ƙananan hukumomi daban-daban. Sunana Umar Kalgo daga Kaura TV.
KGTV, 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 Kaurangwandu Television.